Masu kallon wannan faifai, nan wajajen tarihi ne dab da masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ke nan Madina, inda wannan masallaci da kuke gani mai tsohon tarihi, a nan Manzon Allah ya yi idi guda biyu nasa na ƙarshe a rayuwarsa. Kazalika kuma a wajen ne, wato a masallacin Gamama, a nan ake zuwa roƙon ruwa a zamanin Manzon Allah. Bari in jawo muku masallacin, watakila za ku gan shi sosai. Gashi nan. Wannan shine masallacin Gamama kenan, inda Manzon Allah ya yi idinsa guda biyu na ƙarshe, kazalika kuma aka yi roƙon ruwa a wannan masallaci mai tarihin gaske. To a dab da shi kuma akwai nan ma bayan wafatin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to shi ma Sayyidina Abubakar ya yi koyi da wannan, inda ya zo ya sallah a wannan wajen dab da shi masallacin Gamama ɗin. Wannan masallacin da kuke gani, nan shi ma ya jagoranci sallar idi a zamanin rayuwarsa. Ga shi ma cikakken shi masallacin, wanda ga gini da irin gini na tarihi, irin gini na da, wanda ake ci gaba da kula da shi saboda a kiyaye wannan tarihi, a ga yadda su sahabban Manzon Allah suka rayu tare da Manzon Allah a waɗannan wajaje masu darajar gaske. Ya Allah, ya amsa mana dukkanin ibadun da muke yi. Ya Allah, ka biya mana buƙatu duniya da kiyama. Wato wannan addu'a, Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Alhamdulillah. To masu kallon wannan faifai, wannan kenan daga nan masallacin Gamama, dab da masallacin Manzon Allah a nan birnin Madina. Ni naku Adamu El Hikaya ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ma salam fi amanillah.